Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Nodar kashi na 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. Durƙushewa ta a ƙafafuwanta ta fashi da wani irin masifaffen kuka. Jiki na rawa ta sake gwada lambar, ta yi ta ringing ya ƙi ɗagawa. Da hawaye inda nake zaune ya tsaya a kaina yana mai ƙara min kallo ya ce, "Me za ki ci kuma?" Girgiza kaina ne, hawaye yana bin kunci na. Cikin magiya na ce, "Ya Saif, ka yi min haƙuri. Ko wani ma da ƙyar na iya shanyewa, please, ina jin fitsari." Shiru ya tare da juya min baya tamkar bai ji ma me nake cewa ba. Sai na ga yana magana da wata mata a wurin. Bayan sun gama ta ce na taso mu tafi na yi fitsarin. Ina tafiya a raina ina cewa, "Ya Saif, ka yi haƙuri, abin da yake kaina ya fi gaban tsayawa ko ruwa na kurɓa." Dama yana juya baya na juya wa almajirin da ke gefe na tea ɗin baki ɗaya, na ce ya tafi. Bayan na gama na fito, ya ce na zo mu tafi. Wani irin tausayinsa ne ya kama ni. Wato ni ya damu da na ci abinci alhalin shi ya ƙi ko ruwa ya ɗanɗana. Wuri ya samu bakin bishiya ya zauna tare da saka hannayensa duka biyu ya dafe kansa. Hawaye na ne suka shiga kwaranya wanda na san cewa na ƙulla da su kenan har abada. Ban san halin da na zina zubar da su ba. Durƙushewa ne akan ƙafafuwana a gabansa tare da haɗe hannaye na wuri ɗaya na ce, "Yasir, ka yi haƙuri, duk laifina ne da na biye wa Imran. Hakika kuna iya ƙoƙarin wurin ganin tarbiyyar mu ta inganta. Yasir, na ɗauka babu abin da zai hana mu aure da Imran, amma ashe a cikin al'amarinmu mun yi gaggawa mun biye wa sheɗan. Gashi na rabo ka da mama da ya Halifa, na raba ka da aikinka, na raba ka da komai naka. Please ka yi haƙuri." Ɗagowa ya zuba min idanu kawai yana kallo na ba tare da ya furta min ko kalma ɗaya ba. Ganin kallon da yake min yasa ne saurin saukar da kaina ƙasa ina mai jin kunyar kaina. Wayar hannunsa ta yi ringing, cikin mamaki ƙwarawa lambar da ta yi a kan ido. Daman can kala ne, shi yasa sunan da ya gani ya matuƙar bashi mamaki. Na Goma Muradin, sunan da ya gani kenan, wato mahaifin Mira. Sai da ta yi ringing three times tana tsinkewa ba tare da ya yi wani yunƙuri ba. "Saifuddin, ka ɗaga wayan nan. Na Goma Muradin ne." Text ɗin da ya shigo kenan. Immediately bayan kiran na uku ya tsinke na 'yan wasu daƙiƙu. Yana ɗaga kallon text ɗinsa sai ga kiran ya sake shigowa a karo na huɗu. Ɗagawa ya murya a ɗarare ce, "Assalamu alaika." "Wa alaikum salam, Saifuddin. Amira ta sanar da mu halin da kuke ciki. Ina baka umarni a matsayina na uba wanda ya haifa, ya kuma san da cewa ɗana kowa ne. Ka hawo mota tare da wannan yarinya ka zo da ita nan Kaduna, ina jiran ku. Kada ka yi taurin kai ko dan saboda wannan yarinyar." Daga haka ya tsinke kira. Sototo Safiya yana bin wayar da kallo tamkar zai hango mahaifin Miran a ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle wannan Miran ta haukace. Wannan wace irin kunya ce don Allah? Kiran Mira da ya sake shigo masa shine ya katse masa hanzari. Cikin karyewar zuciya ya daga kiran kawai ba tare da ya ce komai ba. "Saifuddin, na san ka da taurin kai. Da Allah ka bi umarnin Abu, ka zo da yarinyar nan. Ita ma mami na ta amince sai. Please, kar ka tsawara abubuwa, please." Kashe waya yayi baki ɗaya, sai kuma ya koma yana kallon Nudar tare da tunaninnika masu yawa a ransa. Kusan wani hour muna zaune shiru, tamkar zaman makoki. Daga ƙarshe ya miƙe ya fara tafiya. Gani ya tashi ya fara tafiya, na yi ma na bayansa kawai, ba tare da sani ina muka dosa ba. Abin hawa ya tare mana muka tafi tasha muka hau motar Zaria. Daga can muka sake hawa ta Kaduna. Wuraren asar muka isa wani katafaren gida wanda ake kira gida. Ko a ƙofar gidan ya fi minti 10 kafin daga baya na ga ya sauke ajiyar zuciya ya tura ƙaramar ƙofa. Wata kyakkyawar budurwa ajin farko na ga ta taso daga kan kujerar da ke wurin shan iska. Ta nufo inda muke dosowa cikin sauri. Wannan da ganinta za ta yi sa'ar Anty Ladi. Ko da bata kai ta ba kaɗan ne. Maimakon ta yi wa Yasif magana, ni ta rungume tana mai zubowa da hawaye ta ce, "Allah is with you, kada ki damu kin ji Nuda." Ni dai sototo ne ina kallon ikon Allah. A raina ina faɗin, ita kuma wannan wace ce? Janyewa ta tana mai riƙe hannuna da kyau cikin nata, tare da share guntun hawaye ta ce, "Sannu kin ji, zo, shigo mu je gida gun mami." Waigawa ta sai a lokacin ta kalli Yasif. Can cikin zuciyarta tana jin wata irin zazzafar ƙaunarsa na ƙara ninkuwa a ranta ta ce, "Saif, Allah ya saka maka da alheri. Hakika kai yaya ne na gari, kuma hakan da kai shi ya ƙara bani tabbacin cewa babu wanda ya dace da rayuwata sama da kai. Domin kai ne wanda zai iya kare ni ya kuma iya haƙuri da ni a kowane irin yanayi.
Wallahi ba kowane namiji bane zai iya abin da kai. Ka cancanci a kira ka da namiji. Allah ya ƙare rayuwarka. Allah ya ƙara rayuwarka albarka. Daga haka ta ja hannuna muka shiga cikin gida. Jikina ne ya ɗauki mazari ganin mutane sun fi mutum bakwai a wurin. Dattijuwa ce zaune a kan tirisita, sai 'yan mata guda biyu zaune a gefenta waɗanda zan ce za su iya yin sa'ata ni da Fauza. Sai wata ƙaramar budurwa kamar Hanna a zaune gefen kujerar da babansu yake zaune. Sai maza biyu kuma a two-seater. Su ma ɗayan ya kai sa'an Nuruddin, ɗayan kuma da gani shine ƙarami baki ɗaya domin duk ya fi su ƙarata. Da ƙyar iya buɗe bakina tamkar mai koyon magana. Na durƙushe ƙasa kan ƙafafuwana tare da sadda kaina ƙasa. Na ce, "Ina wunin ku?" Tasowa dattijuwar matar ta yi wadda na lura da kallon da take min tun farkon shigowar mu. Ta zo ta ɗaga ni tana mai ƙara min kallo sannan ta ce, "Yaran yau ba ku da gudun zuciya. Duk abin da za ku yi ku zubar wa iyayenku da kanku kima da mutunci kun sani. Me ake da rayuwa irin wannan? Ina yake son mahaifiyarki ta sa ranta a yanzu? Na san duk inda take tana can cikin tashin hankali da fargaba. To saboda Allah ina amfanin haka in?" Girgiza kai Abu ya ce, "Sun yi kuskure mai girma, amma kuma hukuncin da alƙali ya yanke bai yi kyau ba, ina amfanin haka?" Sai kuma ya kalli Yasif ya ce, "Ka bi abin da ya kamata Saifuddin, na ji daɗin hakan. Allah ya saka maka da alheri. Yanzu kai Lukman," cewa ɗaya daga saurayin, "ka tashi ka kai shi wancan part ɗin, idan ya huta sai mu yi magana." Cikin jin kunya Yasif ya ce, "Mun gode sosai, Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya ƙara girma." "Amin ya Allah." Kallon ɗaya budurwar mami ta ce, "Shukura, ki kai Nudar ɗaki ta yi wanka, ki ba ta abinci, idan ta gama ta kwanta ta huta." Miƙewa ta tana faɗin, "Okay mami." Tashi ne na bita bayan mun kai wajen wasu ɗakuna da ke jere kusan guda huɗu. Ga wasu ɗakunan kuma jere kamar su suna kallon su. Duk cikin rufi ɗaya. "Sis, please ɗan jira ni anan, na manta ban ɗauko key ba." Gyaɗa mata kaina kawai ne ba tare da na yi mata magana ba. Ina nan a tsaye har ta je ta dawo ta buɗe ɗakin ta shiga. Tana mai umarta ta da na shigo nima. Babban ɗaki ne mai ɗauke da safe ɗin, makekin gado da kayan tarkacensa. Komai gyara yake tsaf masha Allah. "Sister, a nan zaki zauna, ga toilet a can. Bari na sanya miki AC ɗakin ya sanyaya, naji da ɗan zafi-zafi ko?" Gyaɗa kaina na sake yi ina mai gayyatar murmushi ta ƙarfi da yaji don na ba ta haske akan ta fahimci na gode da abin da ta yi min. Bayan ta kunna AC ta fice tana mai sakar min murmushi. Na faɗa kan gadon ina mai fashewa da wani marayan kuka. Ni kaina na sani ko ni aka ce wa na yi kaina hisabi, ba zan taɓa yafe wa kaina ba. Baba, babana ya yi iyayensa a kaina da sauran 'yan uwana. Ana can ana auren ya Halifa da Anti Nadi cikin tsantsar baƙin ciki da tashin hankali. Kuma duk ni ce na janyo wannan. Kuskure na ne, wallahi kuskure na ne. Ya Allah, ina ma mutuwa ta riske ni kowa ya huta da wannan baƙin cikin. Ni Nudar, musamman ya Saif da mamana. Na fi wani hawa ina kuka. Da ƙarshe na tashi na shige toilet da ta nuna min. Na yi wanka na ɗora alwala. Ko da na fito na tara an ajiye min tire mai ɗauke da kayan abinci iri-iri. Kada kaina na gefe domin ko kallon abincin ba na so ina yi. Jin wani ɗaci na bin maƙogwaro na zuwa bakina. Yasif kuwa tun da ya shiga ɗakin ya kasa ƙwaƙƙwaran motsi, har yanzu ya kasa yarda da abin da mahaifinsa ya aikata. Iyayen Mira kuma ya marasa da wani baki zai amfani wurin gode musu. Yana nan zaune aka kawo masa abinci ya ɗan tsakuri kaɗan. Daga baya ya miƙe ya fice daga gidan baki ɗaya. Mira na zuwa ta duba ko ina bata ga Saif ɗin ba. Cikin mamaki ta ɗaga waya ta kira shi. Kai tsaye ce yana hotel. Cikin tsantsar mamaki da ce, "Hotel Saif, me ya kai ka hotel?" "Ba komai Mira, kawai dai." "Please, just tell me where are you? Ga nan yanzu zan zo, kada ka je ko ina please." Cikin mintuna 30 zuwa 40 ta isa inda yake. Mamaki still bai barta ba. "Saif, what are you there for? Tell me the just what that in your mind." Kai tsaye kalli cikin idanuwan ta ce, "Mira, a misali, ina nufin a misali, idan na ce miki zan auri Nuda, shin still za ki aurata?" Murmushin kama raina min hankali ta sannan ta ce, "Ƙanwata ka za ka aura uba ɗaya? Ai ko garin ƙarna da kunya Malam Saif. Just answer me Mira. Idan har akwai aure a tsakaninku zan amince maka da ka aure ta. Ai taimako ne kuma al'amarin duniya ya zama na yau gare ka gobe ga waninka. Ba a kan kaina za ta zauna ba. Saboda haka Allah ya bada sa'a." Ƙura mata idanuwa yi ko ƙifta baya yi tsaba yadda yake zaton al'amarin Mira ya ma wuce da tunaninsa.
Yadda zuciyarta take da a ce haka sauran mata suke, da tabbas duniya ta zauna lafiya. Kalmomin nata ɗazu su ne suka kawo tariyowa kansu a cikin ƙwaƙwalwarsa, na cewa samun shi da ta yi babbar sa'a ce a rayuwarta, kuma ba za ta barinsa ba har abada a kowane irin yanayi. Shi ne yake so ya ƙara gaskata zancen nata da kyau. Bai da hurumin da zai iya rungume ta a jikinsa domin ya gode mata. Da yana da ikon haka da ya yi, ya kuma nuna mata irin ɗimbin ƙaunar da yake mata. Ina jin ka malam, ba ba ɗaya kuke ba, da gaske aurenta za ka yi? Wani irin ƙayataccen murmushi sakar mata sannan ya ce, I love you, Mira. Ai na sani kana sona sosai. Ina da matuƙar muhimmanci a rayuwarka, shi yasa ka kira ni ka sanar da ni damuwarka. Mira, nu da ƙanwata ce ta jini, ubanmu ɗaya da ita. Ba zan taɓa aurenta ba domin aure ya haramta tsakaninmu. Ban san da wani irin kalmomi zan yi amfani wurin gode muku ba Mira, da kuka taimake ni kuka rufa wa kai na ƙanwata asiri. Kai, tashi mu je gida, magariba tana yi, Abu zai mun faɗa. Ɗan gyara tsayuwar sai ne ya ƙara kallon ta ya ce, Mira, a nan zan zauna. Magana ta gaskiya ba zan iya zauna a gidanku ba. Abin ya yi yawa, wai shege da hauka. Cike da mamaki ta ce, Sai, kai fa wani lokacin kamar zautacci haka kake. Idan ba shi ba ta yaya zaka wani ce wai a hotel zaka zauna? Mira, I have give you my word. A nan zan zauna, ba zan iya zama gidanku ba. Ga Nudar, ga ni abin san bai tsari ba. Dan Allah, ki bar maganan nan. Wai kai na ga kuɗin biyan ɗaki kullum. Ke ce za ki biya. Girgiza kai ta tana mai taɓe baki ta ce, a'a wallahi ƙarya haramun. Ni dai ba ni da kuɗin da zan ga biya maka kuɗin ɗaki kullum. Yana murmushi idonsa akan kyakkyawan ɗan ƙaramin bakin ta ya ce, to ya kike so a yi? Da gaske nake miki ba zan zauna a gidanku ba. Saboda ni ba ɗan iska ba ne, na san ciwon kaina. Kai malam, ba na son zaƙewa, ka zo kawai mu koma gida. Ba zan zauna a gidanku ba Mira, da gaske nake miki. To na ji, mu je na kai ka gidan su Sarat. Muradin, ka dai san Sarat abokin karatuna ne kuma ɗan uwana. Inda duk ku ne gauraye sai ku zauna a ɗakinsa. Ɗan jim na ɗan wani lokaci sannan daga baya ya ce, shi kenan na ji, amma ba ni nake riƙa zuwa ba, ni zan riƙa zuwa idan na samu time. Wako ta riƙe tana mai bin sa da kallon mamaki ta ce, ka ji mutumin nan, idan ka samu time, to aikin me kake? Gori zaki mun tunda ni ban da aikin yi yanzu, ke kuma kina da aikin yi ko? Dariya ta ce, No, that is not what I mean, please. I'm sorry, ina da nufin dole ka na riƙa ganin ka kullum. To dakta, ke kuma naki aikin fa? Idan ina free ai nake nufi. You see? Yanzu nake bani 1.5 ki kuma saya min kayan sawa. Ki sa min laptop, kada na ji ya riƙa min gani gani. Ni ko ba ƙyale su zan yi ba. Dukansu za ta yi ko me? Ni dai ba wanda zai raina ni. Ya riƙa min kallon ci ma zaune wanda zuciyarsa ta mutu. Budurwarsa na ɗaukar nauyinsa. Kai malam, lissafin 2.5 miliyan fa kamin yanzu yanzu nan. Albashi na shekaru da na sha wahala na tara kake nan mun yashewa? Ai dai aro nake nufi saboda sai ba zai zauna ba abin yi ba. Sai, I know Abu will take care of that. Mira, I'm serious, bayan wannan alfarman bana buƙatar komai daga gare ku. Hakan ma na gode. Idan kuma kika wani yunƙuri, wallahi zaki nemi ni ki rasa, kuma kin san zan iya. Tsara mishi ido ta na kusan wani lokaci sannan daga baya ta ce, to na ji, mu tafi ni dai dare yana ƙara yi. Kusan ƙarfe 10 na dare ina zaune na yi shiru. Kamar koyaushe ina tunani sai na ga an turo ƙofa an shigo. Matar da Yasif zai aura ce kamar yadda na ji ta yi ikirari. Hakan yasa na zama daga gadon zuwa ƙasa ina mai sunkuyar da kaina. Nudar, sunana da ta furta kenan tana mai sake murmushi. Ta ƙaraso ta zauna a ƙasan ita ma tana facing ɗina. Hannuna ta kama ta sanya a cikin nata ta fara min magana da cewa, Nudar, kowane irin bawa a duniyan nan yana da kalar tasa ƙaddara. Haƙiƙa kin biye wa soyayya kin aike kuskure. Yadda iyayenki suka yi treating naki ba zan ce sun kyauta ba, ba zan ce kuma ba su kyauta ba. Domin iyaye bayan Ubangiji babu wani wanda zai so ɗansa kamar su. Su suka haife sa, suka kuma san zafin sa. Idan abin farin ciki ya same sa su ne farko kuma sai sun fi kowa farin ciki. Haka zalika idan abin baƙin ciki ya same shi za su fi kowa shiga uku su lalace. Saboda haka ki yi haƙuri, haƙuri mai kyau. Ki yi ta tuba kina neman gafarar Ubangiji da tsarkakakkiyar zuciya da kuma nufin ba za ki sake koma wannan saɓo ba insha Allahu. Da wannan goben ki za ta yi kyau. Allah mai gafara ne a wurin bayinsa. Ki duƙufa sosai ga ibada. Sannan kada ki ɗaure iyayenki da sunan masu laifi a gare ki. Ki kyautata musu zato, ki musu addu'a. Kuka nake sosai ina mai jin kalamanta suna ratsa ɓargo da dukkan gaban jikina. Cikin wata iriyar murya na ce, Anti, Imran ya cutar da ni.
Da Allah ki taimaka min ki kai ni a zubar da cikin nan, don Allah na roƙe ki. Girgiza kai ke tana kallon cikin idanuwa na ta ce, "Ni likita ce ta fannin ciki da haihuwa da kuma matsalolin da suka danganci lafiyar mata. Mun sha samun cases irin naki da dama, har ma waɗanda suka fi naki. Wasu za ki ga an yi attempting cire cikin, matsala ta biyu, wani sa'ilin har a tsatsa yarinya. Ƙarshe iyayen su ƙare cikin kuka da na sani. Wasu kuma sanadiyar barnazarwar iyaye ga damuwa ga ciki. Idan Allah ya sa ta kai haihuwa, sai su riƙa ending da postpartum depression da ma makamantansu. Saboda haka kada ki sake makamancin wannan tunani. Ki nutsu, ki kula da kanki da abin da yake cikinki. Ki ci abinci sosai domin ki samu lafiyar ciyar da abin da yake cikinki. Abin ciki ba shi da laifi, ku ne ke da Imran ɗin masu laifi. Saboda haka ki nemi gafarar Ubangiji tun lokaci bai ƙure miki ba. Ki saki jikinki, ki ɗauki nan tamkar gidanku ne. Ki duk abin da kike so kafin Allah Ubangiji ya ba mu mafita. Muna kuma neman mafitar ta zama mafi mana ta alheri, shi muke fata." Cikin shashshekar kuka na ce, "Na gode sosai, na gode, na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya biya ku da gidan aljanna." Share hawayenta Mira ce tana mai gyaɗa kanta ta ce, "Amin, ki kwanta ki yi bacci, Allah ya tashe mu lafiya." Halifa wasa-wasa kusan watan su 2 shi da Asiya ba tare da ta gane kansa ba. Kwanciya auren ita ma wataƙila yana ganin kamar zai tawaye haƙƙinta ne yasa yake neman ta. Amma kuma ba ta ce ta gane wani abin ba. Kullum yana nan suku kamar wata mace mai sabon tsohon ciki. Bai da wani aiki sai na zaunawa ya shiru. Wani lokacin ma sai ta tarar da shi yana kuka kamar wani ƙaramin yaro. Yanda ya fita kasuwa haka yake dawo mata, babu wata walwala. Duk wani jin daɗin amarci da arerewa da kekkewa ita bata san da shi ba. Ba hali ta yi ƙorafi, Anta Zainab ta rufe ta da faɗa, tana ce mata ta yi haƙuri, lokaci ne. Wata rana zai zama tarihi. Da abin ya ishe ta ne. Yana zaune a falo ya yi tagumi. Azizu da ta tsaya a kan ƙerere tana wani cika tana batsewa ta ce, "Kai Halifa, barin gaya maka. Ni fa na gaji da wannan baƙar rayuwar da nake cikin ta wallahi. Gidan aro aka kawo ni, ba gidan makoki ba. A Ɗagowa ya kalle ta, murya a gaunana ya ce, "Haba Asiya, yanzu ba za ki duba halin da nake ciki ba ki yi min uzuri?" "Uzuri? Uzurin me zan yi maka?" Na ce, "Uzurin me zan maka, Halifa? Kullum kai ne fuska babu walwala, ko firar kake ma haka haka dai kake min kamar mai wata cuta? Abinci baka ci sosai, kwanciyar auren ma dan na san kana kwaɗayi ne sabon shiga kawai yasa kake nema na. Duk wani abin kwalama idan ka siyo, ko na kasuwa ko na dafawa, dan na baka baka ci, balle mu ci a tare. Muna yi muna farin ciki. Halifa, 2 month ba, amma kuma ban gane ba, please ka yi min adalci mana." Cikin takaici ya ce, "Asiya, ƙanwata da ɗan uwan haihuwata sun ɓata, babu wanda ya san inda suke. Ga ciki a jikinta. Baba ya kore ta, ya ce baya son ganin ta. Asiya, ta yake tunanin cewa zan yi farin ciki a rayuwata? Wannan kuma ya riga da ya faru kuma ya wuce. Ƙaddara ta faru. Waɗanda ma abin ya faru da su suna can suna rayuwarsu. Kai ka ce dole sai ka ɗaura kanka wahala, ni kuma kana tauye min haƙƙina, to akan me? Wallahi ba ruwana. Dole ka kula da haƙƙina." "Ba ruwanki, Asiya? To Halifa, me ruwana a ciki? Matsalar gidanku ce, ni wallahi bata shafe ni ba. Saboda haka ban ci kasuwa ba, wallahi tallahi rumfa ba za ta faɗa mini ba. Dole ka saki jikinka ka kula da ni. Idan kuma hakan ba zai samu ba, kawai ka sake ni, in ya so ka je can ka ƙarata. Tunda kai abu baya wucewa aurenka." Kallon ta ke ko kiftawa babu, a ransa yana faɗin, "Allah na tuba, ka yafe min. Ni Halifa, wani irin laifi na aikata da za a jarabce da wannan kalar mata a matsayin uwar 'ya'yana?" Wayar ce ta ɗauki ringing, alamun kira ya shigo. Shi ne abin da ya katse masa tunanin da yake. Gan lambar Zayyad M Anka ta yi a farin ya sa shi ɗaga wayar. Ba tare da tunani ba, sai da jin muryar Saif ya sa shi diriri cewa kamar wani kamun hauka. Ya miƙe yana faɗin, "Saif, Saif, kai ne ko kuma mafarki ne nake? Da Allah ka faɗa mun." Daga haka sai ya kama hannunsa, ya ciza da kyau don ya tabbatar dai da cewa ba mafarki ne yake ba. Cikin jin daɗi Saif ya ce, "Halifa, ka kwantar da hankalinka, Saif ɗinka ne." "Allahu akbar, ɗan uwana Saif, ina Nudar, ya take, ya kuke, ya kake Saif?" "Halifa, Nudar tana cikin ƙoshin lafiya, ni ma kuma ina lafiya. Ina amaryarka Halifa? Hope komai lafiya ko?" Waigawa ya kalli Asiya sama da ƙasa ya watsar, sannan ya ce, "Saif, ba shi da lafiya, sati 2 da suka wuce ya yanke jiki ya faɗi, a kai shi asibiti. Yanzu haka yana can har yanzu. Ya samu paralyze amma da sauƙi."
Cikin damuwa ya ce, "To ana ba shi magani yadda ya kamata ko? Wa yake zaune tare da shi? Ina su Hajiya?" Sef, mama ba wata lafiya ce da ita ba. Ya Hadiza har asibiti ta je da ita Sokoto kafin ta koma. Wa a duba brain ɗinta, an ce lafiya lau, kawai dai damuwa ce. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu zuwan shiri na gaba don jin yadda turka-turka za ta ci gaba da kayawa. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum. Masu sauraro, assalamu.